To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsarin su hada ma sayan fili a cikin shirin. Shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da ta shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma dai kamar yadda aka saba, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin. Yau ta cikin shirin ya karɓi bakoncin wanda yake ba bako bana dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida, wanda yake masanin tarihi kuma malamin addinin Islama, kuma shugaban ƙungiyar nan wato ko kuma gidauniya ta wayar da kan 'yan Najeriya domin samar da kyakkyawan shugabanci a ƙasar nan, kuma marubuci mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. Inda yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan wasu muhimman batutuwa. Amma kafin mu je ga shigowa da bakon, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi da zaran shirin ya daura sai kuma shirin ya daura an sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma masanin tarihi, malamin addinin Islama, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma shugaban gidauniyar nan ta wayar da kan 'yan Najeriya dangane da muhimmancin wato yin zaɓe da kuma wayar da kaso akan wato zaɓen wato shugaba na gari domin wato a goben ƙasan gabaki ɗaya. Akan makallahu, barka da shigowa cikin shirin.
Barka masu sauraro, barka mu da Malam Abdul.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu leka, bari mu yi karin kumallo ta cikin shirin da wato shiga majalisar ƙasa, inda a jiya aka miƙa wasu ƙudurori guda biyu ko kuma guda uku. Na farko inda yake nuna cewar ana da buƙatar wato an miƙa ƙudurin buƙatar cewar a haɗe zaɓuɓɓukan wato gwamna da na majalisa da kuma na shi shugaban ƙasa a wuri guda, wanda kuma ha ila yau an takaita batun maganan kuɗaɗen da za a kashe a yayin zaɓe, wadda ake son a takaita naira biliyan 10 a zaɓen shugaban ƙasa, naira wato a biliyan 3 kuma a zaɓen gwamna, sai kuma miliyan 250 ga su 'yan majalisu. Shin ya kalli wannan ƙudiri zai iya karɓa, kuma menene tasirinsa ko kuma akasin haka?
To mafiya yana da nasa abin nan alfanu, yana da kuma rashin alfanu.
Na'am.
Rarraba zaɓe wani lokaci yakan jawo maguɗi. Misali, idan aka zaɓi gwamnoni, to su kuma suna iya tasiri a wajen 'yan majalisar jiha.
Na'am.
Hatta ma 'yan majalisa ma na abin nan na Na jihar za mu ce misali, kamar yadda suke katsalandan a zaɓen Shugabannin, no, shugabannin local government.
shugaban ƙasa. Na'am na'am na'am.
Ga zaɓuɓɓukan local government. Za a gama na yi mamaki da ba su ƙarfafa akan cewa a soke abin nan, wato ma'aikatun zaɓe na jihohi ba, wanda gwamnoni suke cin karansu babu babbaka. Da sun yi wannan ma haka. Gaskiya idan aka ce za a haɗa, ko da yake aiki ne babba, jigon aiki ne babba, amma da za a yi shi a rana ɗaya ba tare da wani wanda aka zaɓa jiya ya yi katsalandan ba. Domin ko kai gwamna ne ko kai shugaban ƙasa, idan aka ce ka faɗi zaɓe, to baka da wani tasiri. Ko kuma aka ce zaɓen ka na ƙarshe ne wanda kai ba za ka yi shekara 4, to kuma daga nan sai aka ce a'a, wata jam'iyya wacce ba taka ba ne ta ci ba. To kaga baka da tasiri, ba za ka iya hanawa ko sawa a yi. A mu ɗauka zaɓen shugaban ƙasa, a ce Tinubu ya yi shekaru 4, 8 ya gama. To a ranar da aka yi shekaru 8 ɗin, ran da aka ayyana wani ya ci zaɓe wanda ba jam'iyyarsa ba, to idan aka zo za a yi zaɓen ko gwamnoni bayan sati 2, bai da abin da zai ce. Ko ba gane ba? To amma idan aka ce za a haɗe su waje guda, babu laifi da wannan. Sai dai kawai aiki ne babba wanda yake lallai su ma'aikatan za su wahala, jami'an tsaro za su wahala, su ma 'yan Najeriya waɗanda za su jefa zaɓen su ma dai akwai wahalhalu. Kuma sannan in ka tuna zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa shekaru 2 da suka gabata, kashi 44 ne ko da biyar suka jefa ƙuri'a. To a wannan lokacin, tun da yake na kwana ɗaya ne, to kaga kenan zai zamanto kusan ƙasa da kashi 30 su ne za su zo su jefa ƙuri'a ɗin. Na farko ga lokaci, na biyu kuma ga cincirindon jama'a, wayannan su zo a lokaci guda. Kuma ya kamata in sun faɗi haka su ce to in ma za a yarda da wannan abun kenan, aka fara zaɓen za a yi shi na awa 24. A ce in aka buɗe 6 na safe, to sai ya kai gobe kuma 6 na safen, don mutane su samu daman zaɓen wanda suke so. Sannan kuma a ce za ka iya zaɓe online nan ma. Yawwa, duk inda kake kai ma kuma kai Yawwa, ta yanar gizo.
A yanar gizo.
To in suka yi haka, to wannan yana da kyau. Kaga a rana ɗaya kenan an kammala duk abin da ake so a yi.
Na'am, ya batun maganan takaita kashe kuɗaɗe kuma a zaɓe?
Takaita kashe kuɗaɗe yana da kyau. Dama wanda ya fi kashe kuɗin shine mai neman a zaɓe shi ɗin, shi ya fi kashe kuɗi, ba ita gwamnati ba. Ita gwamnati kan ko ta kashe ai wato ramko aka yi, wato wa 'yan gida ta kashe wa kuɗi. To amma dai domin a yi tsimi, in an yi haka nan ma babu laifi. Ko ba gane ba? Kuma duk abin da aka ce ana kashe, wato sai aka ce bari a rage. To ai kaga an samu rara kenan. Wannan bai yi ba marhaban lale sago da wannan da zai abin nan in dai za a yi haka din. To sai dai kuma mafi yawa ba abin da yake ƙarƙashin ƙasa ake gaya talaka ba. Wato mafi yawa wani lokaci shi talaka akan yi masa koron abin da yake aukuwa. Shi sa ma za a ga hatta manyan mutane, kaga kamar Janar Muhammadu Buhari, ya yi gwamna, ya yi minista, ko ba gane ba? Ya yi ta alƙawulla zai yi kaza in ya shigo, zai yi kaza, amma da ya shigo ya ga aka buɗe masa ɗakin, ya ga yadda ɗakin, abin sai ya gagare shi. To ina ga wanda bai ma taɓa yin Yawa, bai ma taɓa yin ko ɗaya daga waɗannan mukamin ba.
ko ɗaya daga cikin waɗannan.
Saboda haka fakam da yawa shi talaka bai sanin abin da ke gudana. Amma a ce dai rana ɗaya da ka zo jefa ƙuri'a za a ce maka ga shugaban ƙasa, ga katin da za ka jefa masu neman shugaban ƙasa, ka dunkula su su huɗu ko biyar ka shiga, ko ba gane ba? Wannan gashi ka jefa wannan, wannan ka jefa wannan, wannan ka jefa wannan, a tafi kawai. Kuma rana ɗaya a faɗi duka sakamakon. To kaga wannan ya nuna akwai aiki babba da za a yi, amma kuma da za a yi haka din yana da kyau. Kuma za mu shiga jerin zaɓen ƙasashen da suka ci gaba, ake cewa sun ci gaba.
Na'am, a duniya.
To an yi haka lalle za mu samu sauƙi. Kamar yadda nake gaya maka, rigiman kawai yana wajen masu waɗanda suke nema a jefa musu ƙuri'a ɗin. Sannan kuma rage kashe kuɗin, to wannan kuma, amma kuma wani lokaci akwai yadda gwamnati za ta sa a kashe kuɗin ba tare da talaka ya sani ba. Misali, a yi budget a ce to miliyan 10 ne, kamar yadda suka ce biliyan 10 ko?
Na shugaban ƙasa.
Na shugaban ƙasa. To in aka yi kuma a wani waje aka samu wata mishkila, kaga ba za a jira ba, ai za a ko bashi ne za a ciwo a mai Wannan gurbi din, albashi daga ba a yi turancin da za a yi.
A cike gurbi.
Wannan dai wato kuduri ne wanda yake da kyau, wanda yake bayi da wani matsala mai yawa, sai dai wa'insu masanan na iya ɗauko waɗansu abubuwa su duba. Sai dai kuma in ta fuskacin gwamnati ne, alhamdulillah, ya rage aiki, sai dai kuma ya ƙara ma'aikatan aiki. Dama kuma wanda ya san bai da energy, bai da ƙarfin da zai yi wannan aikin, ba sai ya nema ba, ko ba gane ba?
Na'am. Idan muka leƙa muka ga tun shigon ita wannan gwamnati take ta ƙoƙarin wato sabunta da kuma gyare-gyaren ita kundin tsarin mulkin ƙasar nan, wadda daga ciki zuwa yanzu a kowane yanki suna masu ruwa da tsaki na wannan yankin sukan zauna su tattauna tsakaninsu su kuma miƙa bukatunsu. Arewa maso yamma, arewa maso gabas sun yi tarukan su a kwanakin baya, haka arewa maso yammaci ana akwai dai. A muhallin shahar na wannan tambaya shine, ya kake kallon batun kirkirar jihohi da a yanzu aka sako shi a gaba, ake ganin cewar kowane yanki yana mika buƙatar na kirkiran wasu jihohi akan abin da ake da shi? A gefe guda kuma ita gwamnati kullum tana ƙoƙarin cewar babu kuɗi a ƙasa, wata hanyoyin gudanarwar ma ana samun matsala. A gefe guda kuma 'yan Najeriya suna ganin cewar watakila a gwamnati ake samun kuɗaɗe da dai makamantansu. Menene ra'ayinka?
Wato har yanzu abin takaici shine 'yan Najeriya ba su gama yadda cewa Najeriya ta su bace gaba ɗaya. Ba Najeriya aka sa a gaba ba, kowa na buƙatar nasa yankin ne kawai. A 1999, 1999 da aka zo, za a ga a kowane jiha sai waɗansu 'yan boko suka haɗu suka yi forming mafia, suka zamanto su suke tafiyar da jihan har yau kuma. Duk jihohin da zaka je za ga group ɗin su wane su ne suka kaɗa, su ne suka haɗu, kuma su suke raba mukamai a tsakaninsu. Yes, idan ka je Borno haka ne, idan ka je Yobe nan ma haka ne. Su ne za a ga ba su kai 10 ba ko sun wuce 10, kai da wuya su wuce 10. To su suka haɗu kowace jiha, har su jihar Lagos gaba ɗaya. Za ga waɗanda aka fara da su tun farko, kaga a jihar Lagos wanda aka fara ya zama gwamna da farko ba shi ba ne shugaban ƙasa yanzu ba. To group ɗin su ne suke juya abin, wanda ba sa so su gaba har yanzu. Haka Borno jam'iyya ɗaya ce, haka Yobe jam'iyya ɗaya ce, ko ba gane ba? To kuma za ga ko an koma wata jam'iyyar ma dai su ɗin ne.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka sai waɗansu kuma wanda ba samu ba suka ji daɗin su kuma ya kamata a ƙirƙiro jihohi su ma su je su zama wannan mafiya ɗin. Abu ne mai sauƙi yanzu da an ƙirƙiro jiha shikenan, da ni da kai in jihar mu ɗaya sai mu koma gida mu yi ta a ƙoƙarin komi da ruwanka. Mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan, mu haɗa kan jama'a, mu yi da siyasa ta shigo. To shikenan sai in ce ma in yankuna uku ake samu a kowace jiha, komin kankantanta, ko ita ce jihar da tafi kankanta a rashin local government a Najeriya ita ce Bayelsa mai local government takwas. To ko su ɗin ne, kaga in muka zo muka haɗu, kai ka dawo daga Abuja, ni kuma na dawo daga Lagos, sai mu haɗe kawai a yankuna uku. In muka ga dama muna so mu ƙwace a mulkin jiha ɗin lokacin da aka kaɗa gangan Yin siyasa.
siyasa.
To sai ni da ɗan wancan yankin sai mu haɗe kai. Kaga wannan ya zama shine opposition kenan. Dama za mu yi calculation, mutum nawa ne suke kaza, nawa ne suke kaza, da sauransu da sauransu. To kaga idan muka yi wannan, to sai mu karɓi mulkin jiha ɗin. Shi wancan wanda yake yayi opposition ɗin, in yana da ƙarfin hali, shi kuma ya ƙoƙari ya ga ko zai wargaza tafiyan mu da ni da wancan dan wancan ɓangaren, shi kuma ya karɓa. Dan dai uku ne, duk wanda ɗaya ma duk biyun da suka haɗu su ne za su kafa gwamnati. Wannan shi ake a Bauchi, wannan shi ake a Lagos, wannan shi a Lagos kamar har an rasa ma opposition ɗin gaba ɗaya. Yanzu kawai ka sallama musu ne kawai. A shi yasa kaga wancan gwamna ɗin Ambode, in ka tuna, ai kaga da bai sallama ba suka cire shi suka kawo wani. To haka kuma a ƙasan Ibo su ma dai ko ina ne. To kaga ganin wannan yanzu da wa'insu suka fara fudda rai suka ga cewa an yi musu nisa, shi yasa yanzu ake ƙoƙarin a kafa jihohi. To amma kafa jiha bai da sauƙi. Kama duk jihohin nan da aka kafa su zamanin soja aka kafa su. A Najeriya ba a taɓa samun jihar da aka kafa ta lokacin civilian ba, domin abu ne mai sarƙaƙƙi sosai sosai sosai. Ga ƙasan an raba ta kamar North Korea da South Korea. In ka zo daga wata ƙasa yanzu ka zo kana karanta jaridun Najeriya, sai ka ga lalle kamar ba ƙasa ɗaya ba ce. Don jarida kawai ya danganta daga inda ta fito, sai ta goyi bayan nata kawai.
Kwarai da gaske.
Kaga yan arewa lokacin Buhari suka yi gum da bakin su, ba kuma masifa da bala'i da talaka bai gani ba. Amma kaga yanzu suke magana. Yauwa, zamanin Obasanjo ma da wani abu ya yi ta tafiya wanda bai dace ba, sai jaridun kudu suka rufe bakin su. Hatta sai da aka samu wani warin gwanki a cikin su ya ce, to wai ba jaridun Lagos da Ibadan ba ne suke sukan duk wani shugaba ba?
Duk da haka dai tula bata rabu da kalaye ba, aka yi ta yi a wannan lokaci. So kaga kenan yanzu masu cewa Tinubu yana kaza, Tinubu yana ba wa Yarabawa mukamai da sauransu, ina suke a zamanin Buhari, da Buhari ya zamanto duk na gulle ɗinsa na kusa da fadansa duk 'yan arewa ne? Bilhassali ma ba za ka iya cewa ga nan wani na kusa da fada ɗan kudu bai rabe ko Ibo ba. To saboda haka in ya zamanto yanzu in za a raba muƙaddara kamar a ce Ebonyi ko kuma Enugu za a raba ta kashi biyu, to ya nuna fa ni ina majalisa, dan Bauchi ina majalisa, sai na sa albarka.
Kwarai da gaske.
Haka ni ma idan za a raba, in za a yi creating Katagum, za a kirkiro Katagum State, to fa sai dan majalisan Bayelsa shi ma ya goya mani baya. To haka nan idan da Bayelsa ma da take da state local government takwas za ta ce a'a, ai kaza kaza, a raba ta kashi biyu da sauransu, to fa sai dan Borno ya sa hannu. Haka dan Borno in an ce to yanzu a raba Borno kashi biyu, to fa sai dan Kalaba, dan majalisar Kalaba shi ma sa hannu. So wannan abun kawai za a yi ta rigima ne, ba zai yiwu ba. A zamanin soja ne kawai ake samu su su zauna ruling council tsakanin su wanda ba su cika wuce 30 ba, su zauna su ce to ga su ne sun sha ta jiha kaza, sun sha ta jiha kaza, sun sha ta jiha kaza. Saboda haka yanzu wannan kawai akwai wani abin da ake cewa ɗauke rage zafi a siyasa. Idan ana cikin waɗansu matsaloli na ƙasa, to sai a ƙirƙiro wani abin da za a hankalin mutane A kawar da hankalin 'yan ƙasa domin a samu sauƙin bugu.
kawar da hankalin 'yan ƙasa.
Wato shi ka san mai mulki ana bugunsa ta ko ina, ana jifarsa ta duk inda, yana cikin banɗaki ma ana tunanin to ai abu kaza, abu kaza. Ba dan ma dai mulki wani irin shedanin abu ba ne da kowa kamata yana gudun ma ya mulki jama'a, musamman ma ƙasa irin Najeriya. Ƙasa irin Najeriya inda kawai za ta yi daɗi shine a ce kamar irin sarakunan nan na Middle East, irin na Saudi Arabia, wanda baka isa ka soki sarki ba. Amma kaga ƙasar Najeriya nan da kake gani yanzu tana da 'yan jaridun na da 'yanci fiye da ma jaridun Amerika. Za su faɗi duk abin da suka ga dama a Kuma yanzu daɗin bugu da ƙari kuma ga social media, wanda yake kai kanka ma za a faɗi abin da baka faɗa ba, kana buɗe baki kana faɗan magana, ga irin muryanka ga sauransu.
jarida.
Kuma za a maka direshi irin na ga ka dai, amma za a tuɓe ka a saka maka wani irin dress, a saka da skirt ko a saka da menene da sauransu, ba abin da ba za a maka ba. Saboda haka ba dan mulki yana da irin wannan wahabi ba, da ya kamata mutane suna gudunsa. So batun kirkiran jiha abu ne wanda yake za a dai a tazo da shi kawai domin a rufe wata ƙura, domin a kauda hankalin jama'a, jama'a su yi ta wani abin nan, ni ina son state kaza, ni ina son state kaza, amma lallai ba zai yiwu ba.
Na'am. To baya ga wannan, ka taɓa wani batu da batun maganan arewa. A kwanakin baya aka jiyo shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, baya ga wani mitin da suka yi, wani taro da wani gana da suka yi na sirri tsakaninsa da shugaban kasa, bayan ya fito aka jiyo shi yana cewar akwai wato son kai da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake, ana fifita yankin kudancin ƙasar nan akan arewacin Najeriya wajen yin manyan ayyuka. Shin ya kalli wannan zargi da yi wa gwamnatin tarayya?
Ko haka ne, ai wani yayi kafin wannan. Ko da ke mu wanda muka samu ɗin lusiri ne. Shi bai taimakawa na gida ba, sai je taimakawa waje. Dama haka demokuraɗiyya ta gada, idan aka zaɓe ka na farko farko mutanen ka tukunna awwalan. Shi yasa muka yi ta zargin Buhari da ya kamata ya ce farko jama'ansa awwalan. To amma sai ya ce farko waɗansu. To kaga yanzu shi kuma wanda ya zo ya ce farko nawa.
Lalle dai kam.
Shi kuma Buhari nasa a mukamai ya ba 'yan arewa mukamai masu kyau, amma kuma ya hana su, ya ba su wuƙa da nama, amma ya riƙe hannayensu don kada su yanka nama ɗin. Shi kuma wani ya ba da wuƙa ya ba da nama ya saka musu hannaye. Saboda haka dan me idan kullum a demokradiyya, kullum idan ka bar mulki na za a ce mai kai wa mutanenka, ba za a ce mai kai wa wani ba. Saboda haka shi Kwankwaso ya san wannan. Shi kansa in ya zama shugaban ƙasa zai ce zai mai da hankali wa Kano. Akwai wata rana Abacha asalinsa ba ɗan Kano ba ne, ɗan Maiduguri ne. Amma akwai wani appointment, waɗansu appointment da kusan a cikin mutum 20 a lokacin, ina jin in ba na manta ba, a cikin dai a ce kama a cikin 100 na waɗanda ya bawa wani mukami ne ya fito, waɗansu mukamai ne suka fito. To a ce kusan kashi 15 a arewa daga Kano ne. Har ma wani marubuci yake cewa "Everything Kano", komi Kano. To kaga kenan ko shi Kwankwason yanzu inda zai hau, abinda Bature ke cewa priority, abinda zai fi masa, to shi kenan ya taimaka wa Kano. Wannan ni ban cika ganin sa ya zama wata damuwa ba. Idan mulki ya fita daga hannun 'yan Yarabawa zai koma arewa ne.
To su samu wani mutumin da yake da kishin ƙasansa kaman Bola Ahmed Tinubu, su ba shi mulki, shi ma zai taimaka. Shi yasa ake karɓa karɓa. In yanzu shi Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga gidan ya yawo da kyau tukunna, ya tabbata ya shiga jam'iyyar da take da alaka da ko ina a Najeriya. Wani illa da mutanen Kano suke da shi, kamar yadda suka yarda Kano ita ce duniya gaba ɗaya, to a siyasa ma sai su mai da hankali a irin wannan, sai su zamanto sun mai da hankali ma Kano kaɗai. Kano kuma a arewa inda ta zama ita kaɗai kawai a kasuwanci ne shikenan, amma a siyasa ba ita ba ta da wannan population ɗin da za ta zama to ita za ta nuna waye zai zama shugaban ƙasa.
Na'am, ba ta da wannan ƙarfin.
Yawwa, wannan illa tun daga Malam Aminu Kano ya fara, sai ya zamanto gaba ɗaya shi ƙarfinsa da komi nasa yana Kano. To kuma ita Kano kuma yanzu su kuma 'yan arewa akwai hangen da suke wa Kanawa. Ma'ana mutumin nan na da kuɗi, na da dabara, me ya rage masa ya zo ya samu ɗan wata jiha ya durƙusa masa ya ranka ina neman abu kaza, shine mulki. To idan yana da waɗannan abubuwa guda biyu ya zo ya samu mulki, to kai kuma ai ka zama bawansa. Shi yasa za a ga arewacin Najeriya din tun zamanin su Sardauna ba a yadda wani ɗan Kano ya zama shugaban ƙasa ba. Ga dai Maitama Sule ɗan bayi ne, ko a cikin littafinsa za a ga bawa ne, babansa bawan sarki ne, ko ba gane ba. Kakansa daga yanki ne wanda tura suka kama, turan Faranshi suka kama kakansa kenan, ana ce masa Jiya Karaba sunan kakan. Kafin ka ankara ya faɗo fadar sarkin Kano aka kawo shi, shi Jiya Karaba ɗin. Sa'an nan kuma kakarsa kuma daga yankin Ningi ita kuma sun fito, wata ta je gidan suna ta fito, wani mai kili ya sure ta kai ta fada Kano ya sai da ta suka Jiya Karaba ya aure ta. Daga nan aka haifi wani mutum Abba, shi kuma Abba din shi kenan shi ya haifi Mai Tama. Abin da nake ƙoƙarin ce maka shine shi bawa ne wanda an tabbatar zai yi wa mutane abin da ya dace, dan bayi ne misali, amma duk da haka ba a yarda ba. Ba a yarda abin da saboda haka yan arewacin Najeriya, shi Kwankwaso in zai karya wannan abun yana iya karyawa in zai je shi a matsayinsa na dan Kano wanda ya ɗauki kowane dan waje ƙauye. Kasan yan Kano sun ɗauki duk wani dan wata jiha ba ƙauye ne arewa. Su ne wayayyu, ka misliki alfu suke cewa ko? Yauwa, so saboda haka in zai je wannan ya yawo ya je ko ina wannan karon a canja tsari, yan arewa su zaɓi baka ne in zai yiwu, domin shi baka ne mai wayo ne. In kuma ka ba mai wayo mulki, to kuma ka gama da kanka, ka ɗauki komi ka ba shi kenan. So ko shi idan ya hau da farko ba zai lura da jihohin arewa guda 18 ba, sai ya fara lura da Kano tukuna. Wannan ma ba abun ma a yi wani damuwa ba ne. Iyakan abun shekara 4 ne da Tinubu ya yi. In kun ga dama ku canja shi ko ba ku nema, kuri'a dai a hannun talaka take. Saboda haka in kun zarge shi da wani abu, ga ku ga abin, ga mai doki, ga fili, ga mai doki.
A gefe guda arewacin Najeriya kaman ba ta da wani mai magana da yawun arewacin ƙasar nan, ko kuma ba su da murya ɗaya, ba sa magana da murya ɗaya. Shin ya kake ganin, musamman idan muka dawo ɓangare a shafi sarakuna da kuma malaman addini, aka samu haɗin kai? Musamman kamar na ga wasu daga cikin malamai irin kamar Farfesa Ibrahim Makari, na ga yana ta yawon neman haɗin kan sauran 'yan uwan malamai, ma'ana a haɗu akan wani abu guda ɗaya, a yi magana ka guda. Shin kana ganin cewar arewacin Najeriya ta fara gano matsalolin da suka dabaibaita na rarrabuwar kai da yake tsakanin su?
Duk Najeriya ne ba a da wani yankin da yake da mai faɗa aji ko da mutum ɗaya ne.
To.
Duk tun da jamhuriya ta farko ta bushe, to babu. Na farko duniya tana daɗa wayewa, demokradiyya mai abin tana daɗa bunƙasa, ta faɗaɗa, ta girmama, ta yalwata.
bunƙasa,
Ko ba gane ba, yanda za ka faɗi ra'ayinka, ni ma in faɗi ra'ayina. Abin da da aka sani shine idan wane ya faɗa shi kenan, ba mai ɗaga kara. Yanzu sarki ma sai ka kai shi ƙara a gari, kuna zaune gari ɗaya, ko majistiran da ke cikin garinsa ya gayyace shi a tambaye shi kaza da kaza da kaza da kaza. In an maka ba, in ka ji hukuncin ma bai maka ba, ka tashi ka tafi ka je ka ɗauka ƙara.
Kana ɗaukaka
So duk yankunan Najeriya ba su da mai faɗa aji guda ɗaya.
Tafa.
To Malam Makari yana yawo, abin da kawai zai iya yi shine haɗa kan malama in kansu zai haɗu. Su ma malaman kuma yanzu sun samu yanci. Idan da kana takama na yi karatu a tsangayar babanka ne, ina girmama babanka, ko kuma kai ma in ka gaje shi in girmama ka, ɗana ya girmama, to yanzu ni kuma na je na yi karatu a Saudi Arabia ne, karatun suka bani in dawo Najeriya in yi abu. Na je na yi karatu ne a Misira misali, na dawo, ba shi ya karantar da ni ba, ko ba gane ba. Sa'an nan da kuma akwai girmamawa na da ake gada a gidan maluma.
Mafi yawan malaman da ana Fodiyo ne su malaman. Ma'anan Fodiyo, ga wanda bai zaka ji ana cewa Shehu Dan Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo. Ma'anan Fodiyo shine malami dan malami, jikan malami.
Na'am, abubuwa guda uku.
Yawwa, wanda kakansa malami ne, babansa malami ne, shi ma malami ne, shi ake cewa Fodiyo. To yanzu kuma da ƙungiyoyin addini suka fito, sai kaga dan maroƙa ma ya zama malami, dan mahauta ma ya bar sana'an kakansa, babansa ya je ya zama malami. To kaga shi idan aka tashi girmamawa na al'ada tun tale-tale, to wa zai girmama? Ka gani? Kaga kenan ya nuna dan malam ma zai zo ya ce masa algafata malam, bayan ya tafi ya zo dan sai ce ba mu san ubansa ba ne. Ko dan maroki ma da yake na uwale, in ya ga dama yanzu tunda kungiyoyi sun fito, sai je ya larabci, ya zo ya riƙe loudspeaker da sauransu. To abubuwan ne suka hautsi ne da sauransu. Shi na san Sheikh Makari da ka ambata, babansa malami ne, kakansa ne dai ban sani ba. To kaga in kakansa ma malami ne, to kaga shi Fodiye ne, ya zuƙi zauk na karatun tun daga nonon gidan maman shi kenan da sauransu da sauransu. To yana da kyau dama aiki dai in wani ya fara shi yana da kyau. Da mun sa ana ta neman a yi waɗannan abubuwa. To amma ko malamai sun haɗa kai, abin da za su yi shine suna gaya ma 'yan tinkari 'yan siyasa da murya ɗaya. Tunda ba su za su fito su yi siyasan ba. Da malami ya fito ya ce zai yi siyasa, to ya sai da kimarsa, ya sai da mutuncinsa. Tunda ko wanda bai kai shi ba zai fito ya zage shi, ya yi Allah wadai da shi, ya yi tir da shi. So hada kaga ko da Iran da ake da gwamnati ta musulunci, amma jagoran addini bai siyasa. Jagoran addini shi yana zaune yana kallon 'yan siyasa ne, inda suka tafi saɓanin addini ya ja musu kunne, ya ce ba haka ba ne, shi ba zai tsaya ba a mukamin siyasa ko wani abu nan ba, kuma bai da nasa. Amma dai shi ma an dan bashi daman ran da za a jefa ƙuri'a ya je ya jefa wanda ya ga dama, amma fa ba zai yi wani kamfen ba. Don idan ka cakuɗa su, to ka zama kana da matsala. In aka koma Iraki kuma, malamin Shi'a da ya fi kowa mabiya a duniya, Ayatollah Sistani, wanda ya gaji Ayatollah Ko'i, wanda miliyoyi a duniya su, tunda ka san a Shi'a kamar yadda yau in na tambaye ka to wace masaba kake bi, ka ce Malik. To su ga Shi'a ba su bin masaban mutum, ba su bin mutum sai dai raye ne shi ke ba su fatawa. Ba kamar yadda yanzu kake bin masaban Malikiya ba. To mabiya irin wannan wanda shi yake ba da fatawa suke bi. Duk duniya ba malamin Shi'a da ya kai Ayatollah Sistani. To amma kaga Iraki yana zaune, suna zaune a gefe kawai suna harkan suna malama. Dan siyasa ma kan zo, in zai zo sai sun bashi appointment. Ba kowanne ba ma ba ne ma zai zo gan shi, kai ka je ka ga wakilinsa. Yana da wakili da ake ce masa Shekar Bala'i, shine zai je ya gana. Wani dan siyasa a bashi minti 10, wani a bashi, tunda sun riƙe girman su, shi dan siyasa yana ganin girman su, yana ganin girman su.
Sun kame.
Kuma ba sun kame. Kuma su suna da kuɗin ma da ɗan siyasan sai dai akwai lokacin da Ayatollah Sistani ya ba gwamnatin ƙasar bashin dala biliyan 10 don yana karɓan kuɗin kumusi, kuma shi mai wadata ne. Kowannan pop da ya rasu ma, da ya je gidansa sai da ya sunkuya haka nan ya shiga gida. To abin da yake ƙoƙarin ce shine inda malamai za su haɗa kai a Najeriya, to 'yan siyasa za su na girmama su. Amma yanzu da suke bin 'yan siyasa su faɗi wannan, su faɗi wannan, kuma malaman mafi yawan su ba su san zamani ba. Akwai malaman da suka rudu da Muslim Muslim ticket, suke ma nuna cewa in ma kai ba haka din ba ma, kai ma kamar mutum ya fita musulunci.
Kwarai da gaske.
Sun manta cewa siyasa daban, wa'annan abubuwan da suke kira a kansu daban, ko ba gane ba. Muslim Muslim ticket wannan bai nuna komai ba, ko ba gane ba. Wata ran ma za a zo a ce Christian Christian ticket.
Lalle dai.
Kuma a zaɓe shi din kuma ya yi aikin da Muslim Muslim ɗin bai yi ba, ko ba gane ba. To saboda haka malamai ya kamata su inda sun, in aka ce yanzu sun haɗu, a me za su haɗu? Eh, kowa ya riƙe nasa masa ba, amma a zo a ladabta juna. Sai dai kuma akwai lokacin da za a zo ana riƙa musu conferenceosi, a saita su, a kira masanan zamani su riƙa saita wayar musu da kai akan al'amuran da suka shafi zamani. A kenan jam'iyya in ta zo Muslim Muslim ba ya nuna cewa za ta kuma hana Kiristanci ba. Bilhassali ma sai Kiristanci ya fi moran su fiye da yadda zai mori abin nan ɗin. Kawai Muslim Muslim ticket, dalilin economy ya sa an ƙara kuɗin aikin hajji. To kaga ya nuna ba dan musulunci ma aka karɓa ba, kai dai bisa accident ne. Dama dole duk Kiristan da zai tsaya daga kudu, to dole safa dole kanwan naki ya ɗauki musulmi, ko ba gane ba. Ko ba majuse ne ya tsaya daga kudu, to dole fa ya ɗauki musulmi. In ba haka ba zai ci zaɓe ba daga arewacin Najeriya. To kuma wata rana Allah sa mu ga wannan lokacin a ce za a ga Kirista daga Jos ya zo, 'yan arewan gaba ɗaya musulmin su goya masa baya domin ya zama sila da dalili na warware matsalan da muke fama da ita a arewa ta rigiman addini. A ɗauko wani daga ƙaramar kabila a Plateau, ka gane ai, 'yan arewa su mara masa baya, su sayar da shi ma 'yan uwanmu na kudu, a zo a zaɓe shi, kuma ya ɗauko hala musulmi daga kudancin Najeriya. Musulmin nan Ibo ne ko kuma musulmin nan Bayarabe ne, ya danganta ga jam'iyyarsa da suwa ta alliance. A ɗauko ɗin shi kuma a sa shi, a ce to shi kenan, a shekara ta 4, bayan shekara 4 dole ka taimaka mana. Ko kuma a lokacin jam'iyyar kuma kaman a Plateau a ce to shi kenan, kai kuma mu kuma dole mu taimaka mu tsaye da mataimakin gwamnan musulmi a Plateau. Kai mun tsaye da kai Kirista mataimakin gwamna a Plateau, ko ba gane ba? Sannan kuma Kaduna kuma dole ana iya ko a kawo ma Kirista din a ce shi ma ya tsaya, ko baka fahimta ba? Shi ma ya tsaya gwamna a wannan jam'iyya. Ai wani dai revolution na cikin gida wanda ba tare da an zubar da jini ba, revolution ne na intellectuals wanda suke so su warware miskilar arewa. Sannan a dubi kamar irin su Benue, nan ma a yi gyara, ko ba gane ba? Ko da ke Benue ba a da rigingimun addini sosai sosai.
Sai dai na kabilanci.
Sai dai na kabilanci. To nan din ma akwai gyaran da za a yi, a kawo Idoma shi ma ya zama gwamna. A kawo Idoma a ce ya zama gwamna, Idoman da bai taɓa yi ba. Sannan a samu Borno a kawo Babur Kobura, shi ma a ce ya zama gwamna. To a samu dai wani wata jam'iyya da za ta zo ta haɗu da wata, a zo a yi silent revolution. Batun addinin nan, wato kai musulmi kai wane ne, a wurga shi baya gaba, a so Najeriya, Najeriya ta zama ita ce abin ƙaunan mu, ita ce abin son mu, ita muke so ya zamanto da farko ita ce a gaba. Addini, kai addinin ka duk da kake so daɗinta, ba mu ga addinin da ya zo daga sama wanda ya ce ka cuci wani ba, ko da bai yadda da Allah ba. Kana da daman ka ce mana ma baka yadda da Allah ba, mu san ta hanyar da za mu bullo maka. Da in ka ce baka yadda da Allah ba, za mu dube ka. In ni shugaban kasa ne, zan dube ka in ce to zan iya baka amana tunda ba wanda kake tsoro. Amma in na ga Kirista ko na ga musulmi, zan ce to fa shi wannan ya san ya yi imani da littafi, ya yi imani da Allah, ya san zai mutu kuma za a tambaye shi, bari in damƙa mashi amana. To kaga sai ya zamanto saɓani yadda ana zubar gade kawai wanda yake ana ta rudu. To in malamai suka haɗa kai, to ya kamata kuma suna wannan magana haɗin kai kar ya tsaya a nan. Kaga izalan ma ba sun taɓa yin mitin sun haɗa kai ba? To amma da aka rabu, tun da yake dama jikkuna ne suka zo suka haɗu, suka sha shayi, suka ci abinci, da aka tafi kuma sai abin ya fara shiga. To da an ajiye wani kwamiti kullum ana ko wata uku uku ana wani conferenceosi. Iran da nake gaya maka, malamai sun cire hannunsu a addini, amma bari ka ji abin da ke faruwa. A sun cire hannunsu a siyasa, bari ka ji abin da ke faruwa. Ministocin nan ana musu conferenceosi na ƙara juna ilimi, na sai a ɗauko malamin tarbiyyar ruhi, sai ya samu awanni yana koya musu tarbiyyar ruhi su gane. Wani kuma malami mai tsoron Allah shi kuma za a sa ya zo ya ba su lecture. To yanzu ku ne da amanan gwamnati ke hannunku, gashi fa, gashi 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 gashi, ga abin da ke, ga abin da ya kamata ku, ga abin da Allah zai tambaye ku, ga wani halin da ake ciki, ga wannan, ga wannan, ga wancan, ga wannan. Amma in malam Makar yayi ta yawo, yayi ta yawo, kuma daga yawon nan sai aka tsaya kawai a abin nan, to ba zai yi ba. To a zo a riƙa haɗuwa wata biyu mana ko uku uku, a ce kai malam a wajen a taro, a ce to ƙungiyar Izala sai a sa bidiyo din malam wani inda ya zagi malamin ɗari, a ce ba alkawarin da muka yi ba kenan, ga wannan, to shugaba a yi wa wani magana a ce daina. Kai ko malamin ɗariƙa a nuna ga abin da aka yi, shi kuma ɗan shi'a a nuna ga inda ya soki waɗansu shi ma, ko ba gane ba? Amma an san waɗansu abubuwa wanda tun shekarun baya aro aro suna littattafa su, wannan babu damuwa in ka haɗa su, in ka taso da su, wannan ba su da wani miskila. Dama a zaure ake yin waɗansu. Inda dai abin da ya kawo mana miskila a cikin al'amuran malamai a ƙasar nan shine abin da ake yi a zaure shi aka fito da shi kowane jahili ya karɓa.
Subhanallah.
Ko ba fahimta ba? Kaman ka zo wajen tasha, ka zo wajen mai sai da shayi, ka ce ai malam wani ya yarda da wani abin da ya fi Alkur'ani sau 6,000, alhali ba ran nan aka rubuta abin ba, littafin yana nan shekara 100 da wani abu, ko ba gane ba? Malamai sun karanta sun sani a zaure ake waɗannan manganun a warware mutum me ya faru, ko ba gane ba? Amma kawai ce maka aka ai wani ya yarda, kuma alhali in an ce ya, in ka je ka same shi kuma mahaddaci ne, kuma kaga kenan tunda an riga an yi maka wannan farfagandan, kaga tana nan kenan.
Kwarai da gaske.
So saboda haka in malamai a arewa za su haɗa kansu, to malaman Kiristoci a yammacin duniya sun Sun rarrabu, sun rarrabu, sai da ta kai maga kowane coci sai ya sa signboard. Shi yasa dan anguwanku sai kaga ya bar anguwanku kilomita wajen 10 ya je shi wani Cocin su.
Ya tafi coci.
Akwai wani masallaci dangane a kan hanya in za ka je Yobe State. Shekarun baya da na zo wucewa sai na ga an rubuta Izala signboard. Izala Mosque. Na ce tun da a Najeriya nan na fara gani, amma kamar sati 4 da na je wucewa, na je buɗe ofishin Airline, sai na ga an cire signboard ɗin, sai nake cewa to wannan dai sun yi hankali.
Lalle dai ka.
To wato dole ne malaman addini yanzu, misali tunda jama'a sun daina yarda da 'yan siyasa, sai suka mai da hankali wajen malaman addini, kuma sai malaman addini ma suke failing nasu.
Subhanallah.
Don malamin addini za ga ya faɗi wata fatawa yanzu, in an jima kuma ka ga ya warware ta, kuma za ga ya zage wani, shi ma wani ya zage shi.
Lalle dai ka.
Ko ga gane? To yanzu har an fara sa wanda ba malamin ma ka ga ya yi TikTok yana zagin wani, wayansu ma har a shari'a. Wayansu malamin kuma ba su san usulubin da'awa ba, shikenan sai kuma ka gansu an tara su ana ce malam wani, malam wani, malam wani. To duk yankin ne Ibo ba su da mai faɗa a ji mutum ɗaya. Su kan ma sun daɗe da rasa wannan, dan karin magana ne ma a ƙasan a cikin yaren Ibo cewa Ibo bai da sarki. Mai kuɗi shine sarki. In kana da kuɗi sai ka zama chief. Bai hana akwai na gado ba, amma na gadon shi bai da wani izini.
Tasiri ko
yawa tasiri. Kawai abin da yasa ake binsa domin saboda iyayen giji suna wani abu. Akwai sarakunan da ake tsoron su domin saboda al'ada. Misali kamar Oba na Benin. Oba na Benin yanzu inda yana wucewa sai ga yarinya tana da kyau, ya ce a kawo masa ita, zai aure ta. Kuma dole in dai yar Benin ce dole a kai masa. In an gi kuma al'ada ta yarda cewa za ta mutu, ba za ta rayu ba. Ko ba gane ba? Haka kuma ɗansa na farko bai ganin sa. Da an haifi ɗansa na farko to za a cire shi, ba zai taɓa ganin ɗan ba, sai dai ɗan ya zo ya gaje shi. Kuma an ce sun yi shekara 600 ɗa bai taɓa riga ubansa mutuwa ba har yau. Kaga tsafi gaskiyar mai shi. To sarakuna a kudu suna wanzuwa ne domin saboda irin waɗannan al'adu wanda in ka masa cin mutunci to wani abu zai faru da kai. Kaman akwai wani Bode Thomas, yana cikin manyan lauyoyin ƙasashen Yarbawa, wanda ya taɓa cin mutuncin sarkin Oyo. Ya je an naɗa shi wani abu wanda yake a kwamitin ya fi sarkin girma, amma da ya shigo sarki ya ƙi tashi domin ya san talakansa ne, sai ya masa wa'insu baƙaƙen maganganu da turanci. Sarkin bai jin turanci, ya ce ni kake wa haushi? Ya sake maimaita, ya ce to ka je ka yi haushi har ka mutu. A lokacin shi kenan ya dora ya jefa masa cutan karnuka, ya fara haushin kare, a washe gari ya mutu. To wa'annan abubuwan su suke sa ake tsoron sarakuna a ƙasashen kudu, walau Yarbawa, walau Ibo, walau kuma minority a Niger Delta. To a mu a nan arewa ana ga suna su masu riƙe da tuta Shehu Usman Dan Fodiyo ne. To in aka fara ganin abubuwa sun lalace, to kaga abun kamar kwanakin ba lokacin da shugaba Tinubu ya je jana'izan sarkin a tsohon shugaba Buhari. To kaga sai aka an nuna, ban san in ta tabbata, an nuna shi sarkin Daura ya tashi yana cewa Tinubu 4 years, Tinubu ko?
Eh, wannan a ta'aziyan da ita uwar gidan shugaban ƙasar ne ta je ta a fadarsa.
Kamar ai Tinubu ma na nan ko?
Na a baya nan.
Baya nan ko?
Eh, uwar gidan ne.
To kaga shi ban san wane abu ne ya jawo haka ba. Da duk daɗin da yake ji ya bari sai kyamara ta tafi tukunna. Ai suna iya gane a gefe ya ce mata su dai suna goyon baya. Ko da yake in ka duba a siyasance, fadar Daura mecece a siyasar Najeriya? Ka gane? Ai ba ta duk shekarun nan da aka yi siyasa ba ta da tasiri, amma da ya faɗi wannan, to me kake ga waɗanda suke gani yanzu Tinubu ya munana musu? Kaga girma zai zube. Shi yasa ake cewa da malami da sarki su janye daga 'yan siyasa, kowa zo nasu ne. To kaga yanzu in Peter Obi ya zo gobe, komai ya gaya Peter Obi, Peter Obi zai ce ai wannan ya yaudare ni ne kawai, ya nuna inda wilayarsa take, ko ba gane ba? To saboda haka ƙoƙarin a haɗa kan malama da kuma ƙoƙarin sarakuna su dawo da martabansu, a wannan abu ne mai kyau. Amma kuma dole a ba wai kawai a yi shi na dare ɗaya ba, a riƙa bin sa. Akwai a ƙasan Yarbawa akwai abin da ake cewa League of Imams. Taro abin nan League of Imams wata ƙungiya ce ta limamai. Duk wani masallaci ana da record ɗinsa, limamin sa alfa kaza, alfa kaza, alfa kaza, kuma sukan yi meeting. Idan wani abu ya taso ya turmutse, sukan fito su ba da su issue
magana da yawun baki.
Yawwa, magana da yawun bakin su, yawwa, murya ɗaya. Sai yanzu ne da wahabiyanci ya fara kunna kai, an samu kamar MURIC, wani professor R.A. Akintola, a shi dan boko ne, Da can ma yana magana. Yana magana, yana fuskantar danniyan da Kiristoci suke wa Musulmi a can, dan ya taɓa rubuta wani littafi wa shi The Friday Question. To amma su limamai ɗin wanda don saboda rashin kutsawa cikin siyasa ba su da alaka da siyasa, ana ganin su kamar cima bayu ne. To suna da ƙungiya da suke fiddo da maganganu da sauransu. An yi malamai a ƙasan Yarbawa manya irin su Sheikh Adamu Al-Ilori, Sheikh Kamaluddin Al-Adabi, irin wanda suka tashi daga Ilori suka je ƙasan Yarbawa suka tabbatar da addini, suka yi ta ƙoƙarin saka mutane ilmuka na addini kamar Markas wanda take Agege da sauransu da sauransu. To amma ƙoƙarin shi Malam Makari, limamin Abuja ne ko malamin ɗariƙa ne, to ya kamata kuma ya yi tayi wa malamin Izala da na Shi'a su zo a haɗu a yi wannan babban
tafiya. Na to alhamdulillah, ba ga wannan, bari mu kalli wato ita jam'iyyar nan ta wato haɗaka, inda aka samu jam'iyyar nan ta ADC wadda zuwa yanzu kusan ita take haskawa, wanda kuma a iya cewa kamar wato ita gwamnatin tarayya, musamman ita jam'iyyar APC, wala Allah tana kwana da mafarkin ita wannan ita jam'iyya. Shin idan ka kalli jam'iyyar da kuma mutanen da suke cikin wannan haɗaka ɗin, yaya karɓar wannan jam'iyya ta kasance a wajen 'yan Najeriya?
Da ana da mutanen muwayyo ne su talakawan, da sai a ce to shi ɗan siyasa dama bai da abokin faɗa na dindindin, bai da kuma abokin shiri na dindindin, bai da aboki, bai da maki na dindindin, dukkan su suna. Amma abin da ke faruwa, yes, waɗansu gaggan 'yan siyasa ne, waɗansu an munana musu, kamar Nasiru El-Rufa'i, shi ba a yi masa abin da ya dace ba. Waɗansu kuma suna da guri ne, guri kuma na mutuka raba, kamar Atiku kenan. Shi ma Peter Obi yana da guri mai kyau, yana da guri ne shugabanci abin musamman ganinsa, ganin ya sussuka ya samu tsaba a wancan siyasa
zaɓen da ta gabata.
To duk waɗannan da suka zo ɗin, ya za su kuma suna so su manne a jikin talaka, su samo talaka da cewa ana shan wahala a yanzu. Abin da suke so su ce kenan. Yana da kyau, ba wani dama shine tunda ba mulkin soja ake ba, siyasa ne. In ka ga baka gamsu da abin da wanda yake mulki yake yi ba, to kana da daman ka zo ka ce kai baka yarda da abin da yake ba. To amma ga fa inda wata matsala take a yanzu. Matsala ɗayan da nake hango ma arewacin Najeriya shine idan duk lokacin da aka kaɗa gangar demokradiyya tun jamhuriya ta farko, to 'yan arewa da yake su suka fi yawa sukan je ne su nemi aboki a kudancin Najeriya. A wancan lokacin tasirin Awolowo ya hana 'yan arewa su haɗaka da ƙasashen Yarbawa. Ka fahimci wannan? To Azikiwe shi kuma a gurinsa na shi ma shugabanci Najeriya ya hana mai haɗaka da Ibo. To amma sai aka koma Niger Delta, 'yan arewa sai suka je suka yi haɗaka da 'yan Niger Delta. 'Yan Niger Delta ɗin nan, Rivers da Cross River. Su aka je aka haɗaka da su, suka watsar da Ibo, suka watsar da Nnamdi Azikiwe, suka zo suka goya mana baya. Haka muka yi ta yi tare da su, har ma daga baya ma su Ibo ɗin suka ga cewa nasu gwarzon ba zai iya cin zaɓe ba, suka zo NPN suka ba su, a NPN suka zo suka ba su mataimakin shugaban ƙasa, kuma suka je suka karɓa. Da yake suna da karin magana a yaren Ibo cewa idan ba za ka kama saniya ba, to ko bindin ka yage wani abu a cikinta. Sai suka yage wannan. To abin da ya so ya kawo mana matsala a wancan karo na demokradiyya da aka yi zamanin 'Yar'Adua, zamanin Jonathan. Da Jonathan ya zo, da 'Yar'Adua ya zo, aka ɗauko abokananmu na da na musamman, su ne 'yan Niger Delta, wanda dama da su muke tafiya, daɗi ko wahala tare muke tafiya. To sai 'Yar'Adua kuma Allah ya ɗauki ransa. To da abin da ya kamata a yi, a bar Jonathan ya shekara 8 ɗin, ya ƙare shekara 8 ɗinsa. Yana ƙarewa kuma ya miƙa ma ɗan arewa. Kuma kaga mutuncinmu yana nan tsaf. To kaga sai 'yan arewa suka ƙi, sai suka zaɓi Buhari. Kaga a nan wajen sun karya alkawari kuma sun yi butulci ma abokanansu na tale-tale na tuntun. Kaga wannan. To daga shi Buhari kuma sai ya je ba Awolowo, Awolowo ya tafi. Kuma siyasan ƙasar Yarbawa ta zamanto ba ta da shugaba guda. In ma ka iya cewa akwai shugaban da zaka nuna a rashin shugaba wanda yake ba shi ba ne zai ce dukkan mu ga inda za mu tafi ba, sai ka ce Tinubu ne, ko ba gane ba? Ba a dai naɗa shi shugaba kamar yadda Awolowo
ya naɗa ba.
Abin nan ba kamar yadda Awolowo ya premier na can gaba ɗaya. To amma Tinubu sosai, Buhari ya je ya samu Tinubu, Tinubu kuma ya samu Buhari, shin da shi ma yana da buƙata wanda ga ta nan mun ga an biya buƙata din. To shikenan, da haka ta faru, sai muka je muka yi alaka, muka yi haɗaka da ƙasashen Yarbawa. Kaga nan mun riga mun karya alakan mu da 'yan Niger Delta. Arewa ta riga ta zubar da mutuncinta a can. Su 'yan Niger Delta suka yi ta cizon haƙuri, suna ce, "Ah, gashi yadda muke yau kuka yi mana haka." Ya kuka ya 'yan arewa suka mana butulci. To da aka je aka yi haɗaka da Yarbawan nan, suka zo suka goya mana baya, ko da daɗi ko ba daɗi dai a wajen mu, a wajen 'yan arewan, Buhari shekara 8. Yanzu aka zo su kuma suka karɓa. Ko da Buhari ma tashi zai butulci, su gwamnonin arewa suka ce ba da su ba, suka goya Tinubu baya. Manta wai kuɗi ko menene, dukka manta, sun dai tsaya da kai da fata akan rashin karya alkawari. To yanzu karo na biyu na zagayowa. Abin gudu shine kar su 'yan arewa nan su ce yau za su yi wa Tinubu butulci. Domin me? Mun yi haɗaka da 'yan Niger Delta, mun saba. Mun yi da Ibo, wanda muke cewa Inyamurai, mun saba. Me yasa na ce maka mun saba? Ibo sun zo sun taimaka mana mun zama shugaban ƙasa a zamanin Shagari. Amma ana ta san ma a yi shekaru 4n da za mu goya ma Ibo baya, kuma sai sojoji kuma dukkansu 'yan arewa suka zo suka yi juyin mulki, suka kori wannan Democrat. To kaga an bata da Ibo, an bata da 'yan Niger Delta. Yanzu kuma ina ya rage mana? Sai Buhari ya je tsokano mana gidan rina Yarbawa, baki da wuta abin tsoro. To yanzu nan idan 'yan arewa suka juya ma Yarbawa baya, to duk abokananmu ɗin nan, abokananmu na ƙawance a ƙasan, duk mun musu butulci.
za su zama abokan gaba.
Mun san dai daɗinta dai ba yadda za su yi su haɗe su tsaye da shugaban ƙasa su ci ba tare da mu ba.
a tsakaninsu
Yesu yesu. Amma dai tun daga lokacin za su na mana dungu, alaƙa da mu kawai ya zama dole, ba da an yadda da mu ba ne.
Subhana.
Ko ni a 'yan shekaru na, lokacin da je Lagos, na san lokacin da Bayarabe zai ce, idan Bahaushe ya ce maka fari ne, to farin ne, in ya ce maka baki ne, baki. To yanzu a tsakanin su kenan a kasuwanci ko a kasuwa, wannan ta yi mai faɗan haka yar kasuwa ce kawai wanda take zuwa ta je ta kasa tumatir da tattashe. To yanzu idan yanda za yanzu mun fara yin sa a mustawan siyasa na ƙasa gaba ɗaya. To wannan masu haɗakan nan in suka yi haka misali, suka kada Tinubu in zai yiwu, to kaga kenan yanzu an zubar da mutuncin arewa. Dama sun haɗu, yanzu za su haɗu da koda a kudancin ma waɗanda ba ta yi daɗi ba. To amma talakawan za su yadda ko ba za su yadda ba? Ni a matsayina na mai sharhi na al'amuran yau da kullum a ƙasar nan, to abin da nake an goma arewacin Najeriya kenan. Kuma kaga yanzu duk abin da ya same mu na zuwan Buhari da zuwan Tinubu, duk a sakamakon butulcin da muka yi abokananmu 'yan Niger Delta ne.
Subhana.
Dan a lokacin da shi dan Niger Delta ya shekara 4, duk abin da zai a tsorace yake, yana jin tsoron majority fa sun zira masa ido. To shi kuma bai rabe yana bai jin tsoron wannan. Na farko shi ke da jaridu, na biyu kuma yadda kake tunkahon kai majority ne, shi ma majority ne. Amma shi wancan da aka watsar da shi aka ɗauki minority ne. Da a wannan lokacin an zaɓe shi, aka zaɓe shi ya yi abin da zai yi ɗin zuwa shekara 4, kuma ya miƙa ma wani ɗan arewa. Kuma a lokacin ba shi zai zaɓa mana ba, mu za mu zaɓa, da yake shi minority ne ko bai san mu ba. Ban taɓa zaton cewa Jonathan ya yi wata guda a arewacin Najeriya ba, in ban da dawowansa Abuja ba, sai dai ya zo ya koma da sauransu. To kuma ba yan arewa ba a san su suna hurɗan cinikayya da yan Niger Delta ba.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ba mu san juna ba sam sam, sai Bature ne ya zo ma haɗa mu muka san juna. Amma kaga Yarbawa tun zamanin su Malam Mujodumu, Yarbawa suka san yan arewa, yan arewa suka san Yarbawa. To kaga kenan abin da muke gudu, ni a in cire kaina, ina gudun butulci da za a yi ma a Yaraba. Idan ku an yi wannan butulcin, to ba mu da aboki na abu nan, sai dai kawai.
To idan muka dunkule maganan kenan, kana ganin ya kamata arewacin Najeriya su yi haƙuri su bar shi shugaban ƙasa Tinubu, su ba shi dama ya cika shekara 8?
Lallai inda haka din ne, inda ba dan gurin 'yan siyasa ba, ai wannan ba talakawan ba ne suke abu nan. In ta talaka ne, kowa ya hausan makal.
Lalle dai.
Ai tun da talaka ya kashe kansa akan Buhari ya canza yanzu ya san wanda ya kashe ma kai duk Aikin banza ne, ya san ba abu na zama.
ya aikin banza ne.
Yau ana sai da mai ba wajen 1,000 ba?
1,000.
To kowa ka kawo haka zai yi.
Na'am.
Ai policy ne. Ai tun da Buhari ya ɗaga madara ne ko taliya ko menene, ya ce nawa ne, aka ce kaza, yana hawa kuma ta tashi. Buhun shinkafa ta yi daga 8,000 ya koma 40,000 zuwa 50,000. Ai kai ka san yanzu arewa ai ba su da ma wanda za su kaɗa ganga su ce a zo yana da gaskiya, babu shi.
Babu shi wannan.
Babu ko da mutum ɗaya. So saboda haka ni a fahimta na waɗannan mutane dai su sun kuma ƙarin daɗin daɗi akan abin da na faɗa. Idan yanzu duk da wannan butulci da suka masa, sai dai wani ya ganar da, sai dai 'yan siyasa su nuna mu ba za mu biya wa'annan mutane ba. Kuma za a ga dukkan su ba su samu abin da suke so ba ne. Nasiru El-Rufai misali, da ya zama minista, zai zo ya shiga haɗaka? Ba zai shiga haɗaka ba. Ko ba gane ba? So saboda haka in yanzu 'yan arewan suka nuna masa butulci, kuma duk da haka ya shiga ya fita ya ci zaɓe, to kaga kenan ba mu da abin da za mu gaya A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
masa. Dangantaka.
In ma ya ɗauko waɗanda suke cewa su ba 'yan arewan ba ma, ya ɗauko, in ma ya ɗauko ɗan boda, in ma ya ɗauko ɗan boda da Oyo.
A matsayin wanda zai aiki da shi.
A matsayin wanda zai ba shugabancin ƙasa. Local government da take da boda da Oyo State ya ɗauko, wanda ko zo ka sha ruwa bai iya ba, ya ce shi ma ɗan arewa ne, za mu ce ba shi ba ne?
Lalle dai kan ba a isa ba.
Ko ba gane ba? To saboda haka ya kamata a siyasa ana cizawa kuma ana hurawa.
Ana hurawa. Na to daga ƙarshe bari mu kalli ita ƙungiyar Elin. Zuwa yanzu gashi al'amura suna ta tafiya na tafiya, ana ta wato hankoron ganin cewar wannan, misali ana ta hango shekarar 2027. Zuwa yanzu akwai nasarar abin da ake yi a kai?
To yanzu dai ofisoshi a jiha 14 yanzu nan. Kuma bai wuce wata ɗaya ba muka je muka buɗe ofishin Yobe, jihar Yobe. Kuma ka san kowane local government muna da coordinator, kuma bayan coordinator a kowane local government, a kowane ward mun zaɓi coordinator haka. Abin da ke faruwa shine kwanan nan a watan gobe za a buɗe, za a dawo da sabunta zaɓe. In kana so ka canja wajen da za ka canza zaɓenka, sai ka je ka canza.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, kuma in baka da shi, in ya ɓata ma, ka je ka canza.
Ka je ka sayo sabo.
Yawwa, ka je ka canza sabo. To shine muke ƙoƙari dama, kuma muna da mashinan da muke yin katin ɗan ƙasa kyauta, mu ba mu karɓan ko kobo. Dama abin da ke ɗan ba mu matsala shine abin da ake cewa wannan lasin da ake bara na network. Kuma yanzu alhamdulillah muna gab da samun namu, wanda yake satin nan mai zuwa za mu samu namu. Ya zamanto daka daka shi daka. To duk mashinan za su kasance a ko'ina, za mu riƙa yi mutane Yauwa, za mu ma ƙara jihohi 19 muke so mu abu mu kame gaba ɗaya.
a faɗin waɗannan jihohi. Saura biyar kenan.
Yawwa, to su muke so mu kame mu abu nan. Wannan ba wai muna jawo su don mutum ɗaya ba ne. A'a, muna so ne mu wa'anda ba su jefa ƙuri'a dama da su muke, kuma ba da 'yan siyasa muke ba. Mu dawo dai a so Najeriya ɗin, mu gaya wanda da dama da muka yi mitin da su, to kai me yasa baka je kai da Allah ko ka yi ma gashi, a ce to ai kai ne ka jawo rashin jefa ƙuri'a, ka ƙuri'a ka ɗaya ko tana iya canza zaɓe. O haka ne, eh, mu je mu samu alarama mu ce masa ka gaba da fa shekarun baya in shekarun na da yawa an yi tatsi ne, ya ce eh. Yanzu alaramma kai da ɗalibanka 1,000 na yanzu idan hukuma ta zo ta tsare ta ce a nuna takarda, kai kanka kai ɗan Najeriya ne ko ɗan wata ƙasa ne, da me za ka kare kanka? Sai ce babu. Wani ma ya ce mana yana biyan haraji, sai muka ce a biyan haraji ko kai ɗan ina ne in ka zo za ka biya haraji. Amma to ban da katin, kana da katin ɗan ƙasa ban da shi, kana da katin jefa ƙuri'a ban da shi. A alarama to yanzu kaga alaƙar mu da INEC, sai mu je mu neme su don Allah a zo a yi musu wannan. Kuma mu ko mu sa mashinan mu, injinan mu masu yin katin ɗan ƙasa kyauta dama muke yi don musu. To wayansu ma su ce to mu fa ba za mu yi ba tunda ba wanda ya lamunce mana kaza kaza kaza. Mu ce a'a, za mu tambayi masu gwamnoni da sauransu me suka tanadar muku, me suka yi kaza. To su kuma sai zaɓi wanda suke so.
A ƙarshe menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman ma ganin cewa watan gobe za a fara sabunta wannan katin zaɓe?
Son ƙasa, a zo a ce a zo a nuna ana son ƙasa, a zo a zama an shiga cikin waɗanda za su jefa ƙuri'a ɗin nan a karo mai zuwa. Duk wanda yake da fushin abin da ke faruwa da shi yanzu, to in bai jefa katin, in bai samu katin ƙuri'a ya jefa zaɓe ba, to kamar ya taimakawa abin da yake ganin ba mai kyau ba ne.
Subhana. Na'am. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu jalin zamin shirin.
Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shiri. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sanda na shirya na gabatar. Ana kuma kun dai ji kamar yadda shi shugaban wato a wannan gidauniya ta Elin yake ƙara sanar da al'ummar Najeriya cewar a yanzu fa a watan gobe ita wato hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta fara sabunta katin wato jefa ƙuri'a. Da haka ake kiran 'yan Najeriya maza da mata wanda suke da shi, suke da neman su yi canji, ko kuma suke da wata matsala, ko kuma wanda ba su da shi shekarunsu a wancan lokacin bai kai ba zuwa yanzu kuma shekarunsu ya kai, to yanzu fa lokaci yayi da ya kamata su je su sabunta ƙuri'ansu, domin kuwa ganin cewa su kawo canji da hannunsu. Domin kuwa katin ku yana da matuƙar muhimmanci, yana da kuma tasiri. Katin ka ɗaya, wato ƙuri'ar ka ɗaya, tana iya canza ƙasar nan gabaki ɗaya. Ta da fatan za a ansa wannan kira kuma za a yi ruru, wato za a tafi a je a sabunta wannan kati na wato ɗan ƙasa. Kuma a dukkanin ofisoshin Elin duka, duk da ma dai mu san ina ne wato adireshin waɗannan ofisoshi ba da na gaya ma al'umma, amma insha Allah rabbi a cikin shirinmu na gobe Allah da za mu shaida muku bayan mun samu dukkanin bayanai inda za a je. Watakila ko kana buƙatar yin katin ɗan ƙasa, ko kuma kana buƙatar kai ma ka shiga a dama da kai domin ka ringa samun wayewar kai dangane da batutuwan da suka shafi ƙasa. Sunana Abdul Fattah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jinin ta Dillaliya kuma shugaban gidan ta Elin, sannan kuma malamin addinin Islama ne, kuma wato masanin tarihi mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe nake fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.